Ni magana ne a jiya cewa Amerika ta yi gargaɗi, ta ce za ta kawo ma Najeriya hari, amma an samu tashin hankali da rigimomi da damuwa, wanda shi Allah gargaɗin da ya yi da gargaɗin da manzon Allah ya yi ya yi na Amerika ƙarfi, kuma ya yi na Amerika ban tsoro, domin shi na Amerika ana iya sulhu da ita, kuma ana iya shigan ma wasu ƙasashe su shigan ma, amma shi Allah ba ka iya sulhu da shi in ba tuba kai ba ka gyara kan da ka mutu. Amma duk gargaɗin ga da Allah ka yi a Najeriya da duniya, Allah ya ba don mutum ya kula ba in ba mai imani ba. Sai ya nuna magana Allah ta tabbata wanda ya ce ya shauna nasa ka khashiyatillah aw ashadda khashiya. Sai gashi suna tsoron mutane kamar wanda suke tsoron Allah, kai ya tsoron su ma ga mutane ya tsoron Allah. To daga cikin gargaɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce mu nisanci bakwai masu halakawa. Amerika ba halakawa na za ta yi ba, hari na za ta yi ta kawo a halaka. Mai mutuwa ya mutu, mai karewa ya kare, mai makaucewa ya makauce, mai ƙonewa ya ƙone, ba shi na aka yi ba. To manzon Allah ya ce mu iya kanmu da abu bakwai masu halakawa. Ita Amerika labarin da aka kai mata ana kashin Kirista. Wayo Allah, wanda ya kai labari bai iya ba, dan mina hekana. Allah mala dan mina hekana. In bana kana dan mina heka, kana kai illa guda ka bar guda, sai ka ce ma Amerika ana kashe mutanen Najeriya. Eh? Addinin Musulunci da Kiristaniti duk kowane ya yarda da a yi adalci, ka a ci amana. To sai ka ce ana kashe mutanen Najeriya, saboda ita Najeriya akwai Kirista, akwai Musulmi, akwai wanda bai da addini ma. Kuma cikin waɗanda aka kashewa duk akwai waɗanda ana kashe musulmai. Ƙididdiga ma ta nuna mana musulmai sun fi yawa, saboda dole inda aka kashe kashe tun musulmai sun fi yawa, don haka an fi kashe musulmi. Amma sai ka tashi kai sai ka ce ana kashe Kirista. I matsayinka Kirista ka kai ƙara abin da aka yi muku, amma ba ka yi adalci ba. Sai ka ce ana kashe mu, ana kashe kuma waɗanda ba mu ba, in ma ba ka iya ambatan musulman, ko ka ce ana kashe 'yan Najeriya, a yi wani abu. Kuma ya kamata a yi wani abu, don bai kamata abin mutane ana ta kashe su haka ba. Ko shanu aka kashewa bai kamata a ƙyale ba. Mu a musulunci wallahi duk da tsuntsu in ba ka amfani da shi kakkasai, wallahi ka ci amana ce. An hana mutane ne abba su jin magana. To amma sai kai kun kai ƙoƙarin ɗokar matsalar ka kai ɗaya ka baƙin Najeriya gaba ɗaya ƙasar ka, wanda kuma bai lishe ka. To gargaɗin Amerika wallahi bai yi ƙarhin gargaɗin Allah ba da gargaɗin Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inda ake cewa al-mu'minat a larabci al-mu'minat, abubuwan da ke kawwa Allah ya tsare mu da su. Wahiya shirku billah. Annabi ya ce akwai shirka da Allah. Musulmi za ka iske bai da aiki sai tsahi. Sai ga mutum ya te ya ciro Kai makabarta kan matacce ya yi tsahi shi kuɗi, ya zo wurin ibada ya haɗa Allah da wani. Ga sihiri, mace ba ta son mutum a yi mata aiki ta so, tana a yi aiki ta so, mai gida son zama da yaro ne a raba su, kishiya ta je ta kashe kuɗi a haukata kishiyarta ko ɗan kishiyarta, mutum ya je shi mugun laƙani a ba shi kuɗi ko ba aso. Ga abubuwa nan da dama. Wa qatalun nafsu, da kashe rai. Kashe-kashen ga da aka yi suna jawo halaka. Wanga su hukumomin Najeriya da ana kashe 'yan Najeriya dole su hana. Bandits ka a mai sai siyasa, su Bello Turji ka a mashi su siyasa, sai a tun da wuri a hana. Nauyin gwamnati na hukuma sai ta hana. To an ƙi hanawa, waɗanda Allah azama nauyin su hana, ana zalunci wasu hana ba. Ita kuma Amerika ta ce za ta zo ta yi maro a huta. Jama'a, don Allah wa jawo lalura ga wallahi da hukumominmu sun sauke nauyinsu. Yanzu Saudiya ai haka ba ta yiwa. Saudiya haka ba ta yiwa. Saudiya a zauna a ce wanda ba gwamnati ba yana kashe mutane shekarkaru ba guda ba ba a ƙyale shi. Saudiya haka bai yiwa. Ba Saudiya ba, ko ina na haka bai yiwa. Najeriya mu akwai sakaci, akwai sakaci. Sakacin mutanenmu ya kawo mana wannan matsala. Wallahi in an ga laihin Amerika, wallahi shugabanninmu na da laifi. Rashin ɗaukan mataki, abu tun yana ɗan ƙarami a daƙile shi, a ƙyale shi har ya wahal da al'umma. To kashe-kashen ga da aka yi, Allah bai so ne, yana jawo halaka. Ita kuma Amerika in ta to kashe-kashen na za ta yi shemi a riba mu riga akwai riba gare mu kenan. Ɗan waɗanda an ka rage suna za a isuwa kuma yana yiwa. Don haka wajibi ne ga shugabanninmu, kuna yi, kuna yi, amma ku nemi taimako yadda ya kamata a kai ƙarshen wa lalura. Wallahi ni babu abin da ma ka ɓanna min rai irin kullum na ji rahoto sai a ce ‘yan ta'adda sun kashe soja kaza, sun kashe soja kaza. In ka ji an kashe ‘yan ta'adda 10, sai ka ji an ce an kashe soja ko jami'an tsaro 20. Na ce to wane irin matsala ta wannan? An yi su yawa, an yi su makamai, an yi su mulki, kuma kullum su ka tawa su kawo hari, ba su aka kai ma ba. Kawo wata matsala ga kullum sai a ce su sun ka kawo hari, sun kawo hari har bariki ca. Shin ya za a zauna a ce wai sai an kawo min hari har gidana, ni kuma ban bi mai kai min hari ba, kuma wanda ya kawo min hari ya yi min ɓanna kuma ya taya tai? Ne to matsalar gawa gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Dole na to ga abin da aka gudu ya faru. An ƙi aiki ƙarami, babba ya yi, babba ya taho. Don wallahi yanzu dole a yi aiki, dole na a yi aiki. Bisa an riga an halaka dukiya, an halaka rayuka. Ka duba masallaci aka zuwa a sa bom Kano, ka dubi masallacin Juma'a Kano, kasuwa a te a sa bom. Masallacin Kano na Kirista na ko na Musulmi? Kasuwar Musulmi za ana a sa wuta, a sa bom, amma wai a ce wai ana kashin Kirista Najeriya. Wani irin zalunci ne, wani irin rashin adalci ne wanga tsara? Ai ba ta yi ba. Ana kashin 'yan Najeriya, kuma wallahi sai Allah ya isa ma 'yan Najeriya. Ba a kashe rai a musulunci sai da haƙƙi. Ita ta ɗauko makanta wahala, ita ta ɗauko makanta wahala na a kashe ta, ta kashe wani. Wa akalu riba, da cin riba. To riba kan ai Najeriya ba a maganar ta ko? Najeriya game da kasuwanci riba tun daga ƙananan 'yan kasuwa. Kai ni tuna na ga ana cin riba wurin kasuwanci na littafai ma.
Littafan addini ba, littafai waɗanda irin su Ahalari, su Ushimawi, su Iziya, su tafsiri, kaga 'yan kasuwarsu suna cin riba. To ina za ana littafan ga cikin adda riba haramta, kuma suna aka sai su a yi riba. Ba ya ka takarar Allah ba. To shi Allah hankuri gare shi ne za a bai kawo harin ba, amma ita America ba ta da hankuri, shi ya zai za ta kawo hari ita, tunda ana kashe mata Kirista, su an nata, mu musulmi ba nata na ba. Kuma komin musulmi ai muna da musulmi America, ko ba mu da? Muna da. Wa akalu mal yatimi, da cin dukiyar maraya. To shi kawon gaye sai dai da hali. Cin dukiyar maraya ko ta garin da garin ko ta wayo. Ta wayo a bar ma yaro hili mai tsada ka canza mai ka baya mai arha, don kaga uba ne bai nan. Ka canza mai, kai mai canji. Wannan duk cin dukiyar maraya ne da zalunci da sauransu. Da hilin daga soja ya gudu. Ba a gudu hilin daga. Uwa ce ta ita ta, in ba an kai bagiran da an kai da a gudun ba. Da wa musulmai ƙazafi, da wa musulmai ƙire. Ina jin wani malam cewa wai dole su wuce wuri. Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Allah bai son masu wuce wuri. Wai su dole su wuce wuri, sun san sun wuce wuri. Kuma wai mai wa'azi, mai wa'azi wai dole na su wuce wuri. Ai duk abin da za ka yi faɗi gaskiya. To in ka wuce wuri mi a ribar ka? Wanda ka wuce ma wuri shi ya ci riba kanka, ba kai adda riba ba. To mi a riba? Wanda duk kawwa ta'addanci kai mai ƙirya, kai mai ƙarya abin da bai yi ba, to ai kai adda zunubi kuma kai adda wahala, kuma za a gano ƙarya ta haka. Inda mutum da kai ne ya ce wai dole na su wuce wuri, kaga an gane mina na yi ta'addanci. To shi ta'addanci wa zai saka ma? Ba mai baka lada sai dai zunubi. Allah ya kare mu da wannan. Ka dibi mace kamamma ta kame kanta ga maza, ba ta tambada ta wuce ɗaya ka ce ai wurin zina ta yi. Ai ka gani ta can tambaɗaɗɗa ta, ita kuma wurin larurarta ta yi. To waɗanga duk suna jawo halaka. Duk abin ga da annabi ya ce suna jawo halaka cikin al'umma, babu wanda ba a yi Najeriya ko ƙasashen duniya, babu wanda ba a yi. Bai jawo halaka ba, ba ciki muke ba. Kai wa minha, daga cikin abubuwa masu halakawa, huququl walidaini, akwai ɓanna ma uwaye rai, saba ma uwaye. Uwayenka su yi gabas, kai kai yamma, kuma ba kan saɓon Allah ba sun kai gabas. Amma yan uwayenka sun kai gabas kan saɓon Allah, kai ba ka biya su, an hana. La ta'ata lil makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Daga cikin abin da ka tauye ɗan adam a rayuwa duniya da lahira, akwai ɓanna ma uwaye ne rai, uwa ko uba ko duka su biyu. Duk wanda za ka yi, ika lallaɓa kawa ubanka kawa uwarka alheri haka ce Allah shi ma albarka. Wallahi duk ka samu sa'a babanka ko innaka sun ka ce Allah shi ma albarka, to ka ƙwari mutane kai. Ko ba musulmi kake ba, babanka da innaka suka ce Allah shi ma albarka, ka ƙwari mutane. Domin da Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, bai ce musulmi ba. Walau kala kafiran, wala ko kafirai ne guda biyu, Allah bai yadda ka ci amana uwayenka ba, ka yaudare su, don ba wanda za a yi ka biya su wani sun kai ma, ba ka iyawa. Shi yanzu Najeriya wasan iyakar wanda yan mari uba ne ko yan mari uwa tai ko yan koma uba ne sammaci ko uwa tai, ka san iyaka. Sai gaje ya ce wai uba ne dan matsalar, ai wallahi wannan ta ma yan matsala ta. A'a, don tana yan matsala sai ta kai dan matsala, kai ku kai a dan matsala.
Don ita ta haihe ka, ka gane, ita matsala gare ta sai ta haihi ɗan matsala. Allah ya shirya da mu. Tunda ita 'yan matsala ta uwa ka, to sai ka yi ƙoƙari kai ka zan ba ɗan matsala ba, ka gyara. Wa qadi'atur rahimi, da yanke zumunci. Ko ai ni wallahi wa dan uwana, ni wallahi ko ni ne ban zuwa, to ƙoƙari kai. Ko mi talaucinka, Malam Bahaushe ce in ka hai kusun masallaci talauci, akwai haƙƙin zumunci kanka. Su mutanen ma sun ɗauke kawai ɗan uwansu mai kuɗi ya ba taimake su ɗai shi a zumunci kawai. A'a, kai ma da baka da shi ma mai kuɗi na biyar ka haƙƙi na zumunci, kowa na biyar wani. Ka je makaranta ka binciki mi a haƙƙin mai kuɗi a kanka, shi mai kuɗi mi a haƙƙi ne a kanka, kowa na biyar wani. Allah cewa wa ati zal qurba haqqahu, cewa ka ba dan uwa haƙƙi ne, kowa na biyan wani. Kai dan uwanka yake, kai dan uwa ne kake, to kowa na biyan wani. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wanda ya ce ya sa ya yanki zumunci ko shi babu ruwa ne da wani, to shi ko Allah ya yanke da shi, kuma babu ruwan Allah da shi. Da shaidar zur, mutum ya taya ba da shaidar zur, ba a yi gaba gare ba ya ce an yi, bai sani ba ya ce ya sani. Kamar yanzu irin ɗabi'a ga da daldalla ya kai, wane an ɗauke ka shaida, wane ya sai da mana gona ne, sai ka ce tau, shaidar zurta haka. Ba a yi da kai ba, labarin da an gaba ka baka shaida. Dan na a mutu ba shaida ba shaidu kake ba, labarin da an gaba ka. Ba a yi da kai ba, ƙila ma baka ko san wanda ya sai wurin ba. In an ce ma wa an makocin wurin da aka sai su baka sani ba. Abinda ka sani annabi ya ce to ka ba da shaida wanda ka sani, to wanga baka san ma wanda an kai ba, labari an ka baka. Wani mun da ga shaida sa hannu, dan kana dan shiba sai ka sa hannu. Wai kai a shaida, dan ta baje an ka zo kotu an ka ce kai bayani ba kai ba, ran kai ni wallahi hada ni dai an kai. Ka bar sa hannu ga abin da baka san kai ne ba, jahilci ne kawai. Da rantsuwar ƙarya, mutum ya rantse da Allah kan ƙarya kamar da aka yanzu. Da cuta maƙoci, waɗanda duk suna kawo halaka. Cuta ma maƙoci, kowane irin nau'in gehe na cutawa. Wa zulmin nasu, da cin amanan mutane wadda aka yi Najeriya yanzu da sauran ƙasashen duniya, fiddima'i cikin jini, a yi ta zubar da jini, a yi ta zubar da jini, a zo a haɗa ƙabilu biyu haɗa su yi ta zubar da jini. Wannan da ya haɗa waɗannan, wallahi ko adadin mutum nawa aka kashe yana da zunubi a kansu. Kar ku yadda a haɗa Hillani da Hausawa haɗa Najeriya, kar ku yadda a haɗa 'yan arewa da 'yan kudu haɗa, kar ku yadda. Kar ku yadda a haɗa Kirista da Musulmi faɗa. Manzon Allah shi Allah ya aiko da addinin ga na Musulunci, amma ya zauna Madina da waɗanda ba musulmi ba. Kar ku yadda zama na Najeriya na tarayya da mu da Kirista ba mai korar wani, kowa gidan uba ne ta gidan uwa ta yana. Duk wanda kaga wani ya taho ɗan ajawo, ɗan ajawon Turawa, ɗan barandan Turawa, dilalin Turawa ya taho ya ce wai mu tashi mu ɗo makamai. Yana ga lokacin da an ka ce wai mu ɗo makamai mu kare kamar ce kai, wata an kai yadda aka so. A tare da yan kwaɗo makamai Najeriya wa zai saura? An kai yadda gabar da aka so. Allah ya sa akwai masu hankali cikin mu, ba kowa mahaukaci na ba. Wannan ya jama'a, zubar da jinin da aka yi ba a hana ba, ko an kai hani wanda bai kamata ba, bai cika ba, yana cikin abin da Allah zai jawo mana musiba. Yau ga hankalin kowa ya tashi ga America bayan kashin kashe da aka yi, ana ganin America ta shigo uban wannan za ta yi. Don Allah, Cewa a nisanci masu halakawa da ba a nisanta ba su jawo halaka ba. Allah shi kare, Allah shi mu. Da dukiyoyi, wagga ɗabi'a da kaga ana yi a tai ƙauye a kore duk wanda annan, a kwashe dukiyarsu, a ƙone rehenunsu, a kwashe shagununukansu, yana cikin abin da ya jawo ma Najeriya musiba. Sannan wa'adda haƙƙin shahana hukuma, talaka na ga bindiga, tunda ko ka riƙa bindiga ko ka kame ka za a yi a ce ba ka da lasin, amma shi mai kashe ka shi lasin gare, sai ya zama mai ɓanna ya yi mara ɓanna ɗarmin gindi Najeriya. Domin shi ɓarawon da ya zo ya halbe ma mata da ɗiya da uwaye, shi ba lasin gare ba. Kai da za ka ɗauka ka kare kanka an ƙi sai kayan lasin. Sannan in an kama ka baka lasin kuma ka wahala. Dole matsalar ga jama'a ta yi mana yawa. Wallahi malam, abubuwa na 'yan cino ɗin gwamnatin Najeriya ta tare su da na jiha, za a ji sauƙin wannan musiba. Allah kawai adalci, adalci ne ba mu da shi ne kaka ƙara haka ne. Wallahi adalci a babu. Adalci na kawo zaman lahiya, kuma yana kashe fitina, kuma yana kashe musiba. Na biyu, ilimi. Ilimi za a ga mutum an ba shi aiki bai san shi ba. Wallahi jahili dole shi ɓanna. Allah, jahili dole shi ɓanna. Kowa aikin wani ya kai. Akwai wani shiri da 'yan sanda sun ka tsaro mai kyau a social media, suna taimaka ma al'umman wallahi. Akwai ƙarar da ma bai kamata ka tai wurin 'yan sanda ba, kotu ya kamata ka tai, amma sai a tai wurin 'yan sanda a yi ta wahal da juna. Da ku da 'yan sandan ku yi ta wahal da junanku, kowa ya saki layi ne. Wallahi wannan fili duk wanda an muhalin ƙirƙiro shi, Allah ya saka mai da alheri. Wadan malamai suka buɗe filin da'awa na wayar da musulminmu, wallahi kuma kun kyauta, don rashin jahilcin mutanenmu yana jawo taɓargaza Najeriya. Mutum kuna kasuwanci ku samu matsala kawai sai ya ɗauko ma ɗan sanda, sai a ci mutuncinka. Shi da ya ɗauko ma ɗan sanda ba shi an ga ce ya ɗauko ma ga doka ta Najeriya. Kai da an ga kama baka sani ba, shi ma wanda an haka ma ko ya sani ya bi ta tako duk an mutu an lalace. To wannan da za a ba 'yan Najeriya waɗannan ababe biyu, wala za mu ji sauƙin musiba. Ilimi, duk ma'aikatar da za a baka sai kana da ilimin riƙonta, sai kana da ilimin. Yanzu misali mai wa'azi ya zo ya ce ai su dole su wuce wuri, to da Allah ya kamata shi wa'azi. Abinda Allah ya ce ka ayi, annabi ya ce ka ayi, ya ce su dole nasu. Don Allah ga ƙa'ida ya san ƙa'ida wa'azi. To kai ɓannata ka zo ka hana, kuma kai ita ta haka. To na wa'azi wurin ga. To irin waɗannan ababe, rashin adalci da jahilci ya kashe Najeriya, kuma ya kashe 'yan Najeriya kuma oba. Allah ya kawo mana mafita. Wal da cin mutunci, cin zarafi. Wannan matsala ta dawo ma ba ga 'yan siyasa ba, malamai masu wa'azi. Mai wa'azi ka je na ashar, mai wa'azi na ƙirƙire daga ina kuma ka ce annabi ka biya, inda wa'azin manzo Allah ƙirƙire na haka wa ka biya ta. Shi da adda makarimul akhlaq, makarimul akhlaq. Manzo Allah wa an magadan annabawa ba malamai ba. To amma sai ka iske masu da'awan ma suna ashara ashariya, kuma wai da sunan da'awa kowa ya goce malayi ne, ba adalci. Har gashi yanzu an kai inda ba a so. Kai don malami na ba bisa hanya ka baka ci zarafi ne, shi ma ya ci zarafinka. To wa da riba, wa da lada. Shaye-shaye, kaga samarin ga namu, wallahi duk inda an ka samu dan ƙwaya, to wallahi an yi hasara ne cikin al'umma. Duba duk inda in ga gida an ka samu dan ƙwaya an yi hasara.
In ga shi an zama ɗan ƙwaya an yi hasara, dore abin da ya kamata ya zama malami, cica mai karantarwa, ko likita, ko soja, ko ɗan sanda, ko alƙali, ko immigration, ko kwasan, sai ya zama marmakon a same shi inda zai amfanin al'umma, ya amfani kai ne da ɗiya ne, sai an ga samu inda kai ne ma bai amfana ba, balle ɗiya ne, balle al'umma, sai dai cutarwa. Kai kanka in kana shaye-shaye ka tuba, Allah ya shirya ka, da baya za ka gane ka yi zama cikin hasara, ka ɓanna lokacinka ga banza. Duniya ta yana akai an ce an bakka ba ganin wanda ɗan ƙwaya sai ƙane ne shi aure, shi samu ɗa biyar, shi ko aure ba a mai ba. Wannan ba hasara ba? Allah ya shirya muna da waɗannan yaran, Allah ya daidaita su ga hanya, Allah ya raba su da shaye-shayen nan. Caca tana jawo bala'i cikin ƙasa da musiba. Giba, annamimanci, gamin haɗa, haɗa wani da wani. Yanzu shi wanga fasto ɗan Benue, yanzu shi ya haɗa wanga waɗa, yanzu Allah ya ɗebe mai albarka, ya haɗa waɗa. Ai ba haka ya kamata shi ba. Ko ga ƙa'idar addinin Kiristaniya ba haka ya kamata shi ba. In bai da ilimi ya nemi malamai, ai yana da shugabanni ko bai da shugabanni? To ya neme su, ya kamata a ɗauka. Ai su shugabannin na nan na iya kayansu. To yanzu ya zo ya haɗa faɗa, ba wai da Najeriya haɗa faɗa ba, shi yanzu bala'i ne ma Allah ɗaya sa'adin, domin shi duniya haɗa faɗa. Duniya haɗa faɗa fa. Domin ga China ta shigo, ga sauran ƙasashe sun shigo. Mi ya haɗa yanzu a son abin da ya kaso a mai da Najeriya hilin daga, wadda an kai Iraki. Ka san Iraki da an kamar shi ta hilin daga sai an ka halaka kowa, sai wanda ya gudun hijira. To shi na ya kaso domin ina aka ce Amerika ta shigo, China ta shigo, Rasha ta shigo, Iran ta shigo, ai shi kenan da wannan ƙasa ta mutu. To shi in ya kai ƙara ana kashin Kirista, to mun kai ƙara ne wurin Allah zai sa a kashe Najeriya gaba ɗaya. Allah, mun kai ƙarar wannan fasto wurinka, shi yana son a kashe Najeriya na gaba ɗaya. Da Kiristan da sun ka rage da ya ce ana kashi, da waɗanda ba su da addini da musulman, son ya kai a kashe Najeriya gaba ɗaya, ita babu ta. Allah, mun kai ƙarar mu gare ka, ya Allah, don girman zati kai wani abu kai ne. Wa gairi zalika, don wannan mimma naha Allahu, daga abin da Allah ana azza wa jalla mai girma da rinjaya, kuma manzo Allah ya hana. Ƙarshen wa'azina, tunatarwa ta tsokaci ga wani babban malami, ɗan Tawa ne, ɗan dai Nijar ne. Malamin yana da ƙoƙari kuma wallahi yana da ilimi sosai, don ina bibiyar nasihohi ne. To yawa malamanmu na Najeriya nasiha, kuma gaskiya nasiha tana da kyau. A gane ko sunan shi abban riƙawa, nasiha tana da kyau. Ya ce wai da Allah wurin karatun Ƙur'ani su kiyaye sosai, wadda masussuka na yi musu gyara. Duk abin da masussuka yi musu na gyara kuskure ne. Shi kuskure ba malamin da zai iya tsallake shi. Ko duk duniya ta ittifaki kai mahaddaci ne, wala sai ka samu matsala. Su dai duniya ta yadda game da harda, in dai harda ta, to ita hardar Sudais ainihin limamin harami, in dai harda ta, to ita harda ta tsayayya ta, an yadda, ba a shakkunta. Amma yana ba da sallah ya kasa cikin ƙul huwallahu ahad. Malami ya jawo aya ta laƙe ko ya kuskure, ba wai bai iya ba ne. Jarabawa ta daga Allah na a nuna ma baka isa ba ko kai. Don haka in masussuka ya musu gyaran karatu, shi masussuka aƙida ma abbai da gyaran aƙida za a yi mai.
Da mai gyaran kuren larabci da wanda aka wa gyaran aƙida, wahi illa? Da Allah, wahi illa? Wallahi duk wanda ka zan farfesa, shin ko ka san Malam Abubakar Gumi yana karatu sai shi kure, kuma ɗalibai ne su gyara mai? Farfesa na kure, daktora na kure. In dai karatu na wanga, kai ba fa karatu ba, duk da Hausarka da an gadon uwa da uba kana kure cikinta. To in mutum ya bi kure kawai ya ce shi gyaran larabci, ni a illa a yi ma gyaran harshen da ba na uwarka ba na ubanka ba, ba gado ne kai ba, da sama ka samai. Ni in yi larabci ka yi min gyara, ai na zan ɗani tun da har ni iya wani yaren da ba nau ba. In ban iya ba ko gyara ane min. Don haka wannan ba dalili ba ne. Don yana biyan kurakurai inda wani larabci ka yi kuren wasali, wai ai kaya kuren wasali nan. Kai ana magana wa ba ma baka yadda ma da hadisan manzon Allah ba, kana magana wai larabci. Ai muqaddama tai ma tana da gyara, kai ba muqaddama da kai imanin ka adda gyarawa. Dama an ce ƙarshen zamani mutum zai ga kwantso ga irin kai ce ga kwantso nan baka shahi ba, alhali shi kututturi ya liƙe mai ga ijiya. Shi kibiya a cikin ijiya ta yi, amma don yaran ma sai ya ce wai ga kwantso nan cikin idonka. Kamar mutum na tobe da wando tsirara sai ya ce ma Allah ji kan malam wandonka ya hoshi. Bai zan ɗare ni wayo ba. Wanda a tsirara kawa wando, wanda adda wando hosashe mai tsirara kai mai ɗumi, kai mai huɗi. To lokaci na mun cin mai. Wallahi ba illa ta ba awa farfesa gyara, awa da tura gyara, ba illa ta ba awa malaman sunna gyara. Musuluncin mu haka ya samu asali, kowan mu na kuskure. Duk wanda mutum ya iya, ba ga an ci gyaran Yahuza ba, Bauchi, Kabiru Gombe bai tasai ba. Sono Kabiru Gombe na rabkawa da shi. Yahuza duk duniya waƙa cewa ba alarama ba ne. Don haka gaskiya kana ba da kai bori ya hau. Wadda kai musu nasiwa, ni ma na ma nasiwa. Ko kai wata ran in dai kana karatu za a cimma kuranka. Duk wanda ka iya, wallahi sai ka yi kuri. Ka bibi liman ya shekara 10 yana ba da sallah, bai taɓa samun ƙabliya ko ba'adiyya ba har yau. Amma ran nan ɗai sai a ce mai subhanallahi. Me faru? Ta kan mai dan kamawa ta kai. Kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. An kare da wannan. Dukkanin mu Allah shi yahe mana kurakuran mu. Abubuwan da sun kai ƙarfin mu Allah ya sa mu fi ƙarfin su. Wannan ƙasa da kai mana barazana, Allah ka yi mata barazana. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. ‘Yan barandar wa'annan mutane Allah ka yi mana maganin su. Masu fatan Najeriya ta waƙe, Allah ka waƙe su. Masu fatan Najeriya ta wargaje, Allah ka wargaza su. Ya Allah ka kare mana ƙasarmu. Ya Allah ka kare mana addininmu. Ya Allah ka kare mana ‘yancinmu. Allah ka kare mana zuri'anmu. Abinda ka ba mu Allah ka sa mu yi albarka. Abinda ka mallaka mana Allah ka sa mu yi albarka. Ya Allah ka kare mu da saukan mugunyar kaddara cikin mu. Allah ka kare mu da saukan mugunyar.